Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yau zan muku bayani ne akan wani application mai mahimmanci wanda za ku ji daɗin shi, ba kamar masu tafiya tafiye-tafiye haka a mota ko a ƙasa ko a jirgin sama ko a jirgin ƙasa. Shi wannan application zai nuna muku address ne inda kuke so ku je da kuma inda kuke, da hoto da komi da komi, zai fito muku da location yadda ya kamata. In yau ne fara shigowa ka wannan channel ta haka, daure kai mun subscribe. In kuma a TikTok kake, kai following ɗina, sannan ka danna mun liking.
Yau shi wannan application ɗin mafi yawancin wayoyi suna zuwa da shi ne, wani kuma za ka iya downloading ɗin shi. To yanzu ni zan nemo map ɗin wayana, ga ya nan shine map ɗin wayana, na shiga kamar haka, zai buɗo min fuska kamar haka. Daga sama zan taɓa wannan abun, zan yi ga satellite nan zan shiga, zai buɗo min komi da komi yadda zan ga shi yadda nake buƙata. Yanzu in kai kaɗai ne za ka iya kunna location ɗin wayarka, ga ya nan, ko ka jawo sama ka buɗe. Sakamakon yanzu ina buɗe location ɗin wayata, za ta kawo ni, za ta nuna muku daga inda nake bidiyon. Kuma a doka bai kamata kana bidiyo ka kunna location ɗin da kake ba. Yauwa, kamar haka na taɓa wannan ƴar kibiyar, bari in nuna muku wannan kibiyar daga ƙasa, za ka taɓa ta, za ta buɗo ma choose start location ɗin nan, daga inda za ka fara tafiya kenan, wato inda kake a zaune. In a mota kake ko a ƙasa ko a jirgin sama, duk dai ga nan za ka rubuta daga inda za ka yi tafiya, ƙasa za ka yi tafiya ko a mashin ne. Yau zan fara tafiyar daga Kano misali, inda za ni kuma shine choose destination kenan. Zan sa Zaria ko kuma in sa flyover Zaria. Na rubuta flyover Zaria. Daga Kano zuwa flyover Zaria za ku ga gaya nan awa 2 da minti 6 ne za ka yi tafiya misali. Ga nan za ku gani. Bari in sa tafiya a mota. Yau a mota ma suka zaɓa mun awa 2 da minti 6, ga kilomita 169 za ka yi kana tafiya. Ga inda za ka taɓa nan gurin zai buɗo ma guri kamar haka. Ga daga inda nake ta zan tafo nan daga cikin wannan Kano kenan zan fito zan taho. Sannan guri ba zai ɓace ma ba, za ka iya dubawa ka ga ya titi yake, ya hanya take misali. Bari in buɗe maku ku gani. Sorry, nan ba zai ba, amma bari in danna back, in yo back. Ba zai ba daga haka saboda bidiyon da nake yi, amma zai buɗo maku kamar haka da gidaje da komi. Bari in shiga wannan ɗin Zaria, in je yankin Zaria. Za ka iya juyawa yadda kake buƙata, kai zooming. In a mota kake kuma da ka taɓa wannan preview ɗin nan za su buɗe ma alama daga sama wadda da ka matsa alamar za ta fito, ita ma ta matsa. In ka kauce hanya za ta ce ma ka kauce hanya. Ga Zaria, ga flyover Zaria sun nuna mun. Kun ga gurin? Ina fata ai nan ne dai flyover. Da ka taɓa zai abun ga bidiyon da nake yi ne ya sa, amma da ina danna za ta nuno min har da hoton gurin da komi da komi. Kun ga titunan, ga gadar sama nan inda ta gitta, duk kuna gani. To haka za ku yi in za ku nemo guri a wannan a map na wayarku. Za ku ga gidaje nan, ga nan makaranta ce ko mece ce, ga nan dai za ku gani. Kun gani? Kun gani? To in yau ne ya fara shigo ka wannan bidiyo, ka daure kai min subscribe. In a TikTok kake, ka daure kai following ɗina, sannan kai min liking. Na gode.